Yau Juma'a 16 ga watan ɗai na shekara ta 2026 shine akwai wasu daga cikin dattawan ƙasa, akwai 'yan Zamfara waɗanda 'ya'yan jam'iyyar APC ne, akwai 'yan maƙotan jihohin Zamfara waɗanda suna cikin dattawan ƙasa da ake ganin su a matsayin manya a ƙasa, kuma musamman a jam'iyyar APC, waɗanda ya tura su su yi magana. Shine abin da bayanin da yake zo mana, ya tura su su yi magana kan neman buƙatar shi ta shi ma ya shigo. Akwai maganganu da mu muke da tabbaci, ba wai jita-jita ba, na shi gwamnan jihar Zamfara Dauda yana bin hanyoyi da zai ga cewa ya shigo jam'iyyar APC, duk da shi da mukarraban shi wasu lokutan sukan karyata, amma dai mu a jam'iyyace mun san yana yi. Gwamnoni ba su da damar juya jam'iyya da suka ga sai sun haɗa kai da masu ruwa da tsaki a jihohinsu.
Akwai zargin da ake yi, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun adawa suna zargin cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe, biliyoyin naira, da kuka alƙawarta ma dukkanin gwamnan da ya bar jam'iyya tai ya dawo PDP. Haka wai ko in ce ya dawo APC. Haka zalika sanatota, akwai abin da kun ka ware naira biliyan 1 kamar yadda sun ka ayyana. Haka zalika su ma 'yan majalisar a tarayya, kowa za ku bashi naira miliyan 500 biyar duk ya bar jam'iyyar a shi da yake yi ya dawo jam'iyyar ku ta APC. Menene gaskiyar wannan magana?
In kuɗi suna iya sa gwamna barin jam'iyya? Ai kuɗi ba su sa don balantana wasu gwamnonin ko da za su shigo jam'iyya ko ma da za su zama gwamnoni, ai da ma masu kuɗi ne. Yanzu irin shi Dauda, in ka diba abun da aka ce ya sa ga takardar nan ta hukumar code of conduct na abun da ya mallaka, ka san cewa kuɗi in har zai shiga jam'iyyar APC, kuɗi ba za su kawo shi jam'iyyar APC ba. Saboda in dai abun da aka ce ya rubuta ya zama gaskiya ne, to Zamfara ya hita kuɗi. Ya san APC ta saita Najeriya ga koma ma bagirenta na tattalin arziki mai tsari mai nagarta. Kuma ko ba a ji shi gaba ɗaya ba, a hankali wannan ya fara shiga. Amma su masu mulki ai sun san mi aka yi, mi adda tasiri, mi adda rauni. Don haka tasirin alƙiblar da ita jam'iyyar APC ta ɗauka na ƙara saita Najeriya shi yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake janyo su. Sannan gwamnonin nan da kake magana su suka fi kowa samun romon dimokuraɗiyya ƙarƙashin kulawar wannan gwamnati ta jam'iyyar APC.
Kuma wanda ma ke ƙoƙarin yin wannan abu, za mu ƙoƙarin ɗaukar mataki domin mu gurfanar da shi a kotu.
Honorable, baka ganin wannan sha'ani ne naku na 'yan siyasa a wanda zaka ga musamman ko gwamnan jihar Plateau sai da je taron ku ya dawo a matsayin ma jagoran wani kwamiti, amma sahiya na wayewa ya canza jam'iyya kuma jam'iyyar APC? Ba ka ganin cewa kamar a irin wannan ne ke faruwa da ku kuma?
Tsabaragen ƙarya, ƙiran ƙarya, yarfen siyasa, desperation na ɗiyan ɗamrarra da nuna ba su yarda da Allah ba, ba su iya cin zaɓe, sun tsorata da gwamna Dr. Dauda Lawal, su tsawon karan kansu babu mai iya cin zaɓe in bai jingina da gwamna Dr. Dauda Lawal ba. Wannan ne ya sa ake ta wannan irin kyaɗuwa, ana ɗauko abubuwa waɗanda ba su da asasi na gaskiya, babu inda tushe na gaskiya ko ruhi na wani abu na gaskiya al'amari ta da gwamna Dauda Lawal. Ballantana ya ce ya batta, kuma ƙudurora da manufofin jam'iyyar PDP yake aiwatarwa a jihar Zamfara, kuma babu wata rana bare wata wanda gwamna Dr. Dauda Lawal ya taɓa tunani ko niyyar cewa zai bar jam'iyyar PDP ya zuwa wata jam'iyya, tun ma wata waina ba ta wake ba. Irin ma kuma wata jam'iyya, ballantana gurɓatacciya jam'iyya marar madogara wadda ƙuduri nata bai wuce jefa 'yan ƙasa cikin akuba da talauci da yunwa da hana su noma da karyar da abinci da decamping da cire tallafi da ƙaƙaba mu talakawa haraji ba. Wannan magana ƙarya ce, shirme ne. Gwamna Dr. Dauda Lawal PhD gare shi on political science, ba bisa jahilci shi ka siyasa ba, sai da ya karanci ilimin kimiyyar siyasa ta Najeriya sannan ya shige ta. Ba kiɗin girbi na ba irin wannan abu da aka ce ma kiɗin kanijiyo na waɗansu waɗanda ka kallon siyasa on the different perspective. Gwamna Dr. Dauda Lawal development politics yake yi, kuma a ta overheated politics ɗin jihar akan mi.
In lokaci ya yi na a ce za a yi wani abu, ba a bari sai ya yi. Yaya za a dinga wannan desperation? Ina faɗa maka, Abdulmalik, ba komi ba ne, duk ɗan jam'iyyar ɗiyan ɗamrarren jihar Zamfara ya tsorata.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A daidai lokacin da kakar siyasa ke gabatowa, gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da ma na jihohi suna ta ruguguwa ta hanyar sauya jam'iyyu, wasu kan bar APC su koma PDP, wasu kuma kan bar PDP su dawo APC ko kuma wata jam'iyya daban. Gwamnan jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal, yana ɗaya daga cikin waɗannan gwamnoni da ake ta yaɗa jita-jitar cewa zai bar jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC ko wata jam'iyya daban. Wanda a wannan rana labarai suka cika kafafen sada zumunta cewa gwamnan ya aika tawaga mai ƙarfi a hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa domin su sahale masa ya shiga jam'iyyarsu. Wanda akan haka ne yasa muka kira sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta ƙasa reshen Arewa maso Yamma, Malam Musa Mai Lafiya Mada, domin ji daga bakinsa menene gaskiyar wannan magana da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta, wanda ya tabbatar mana da cewa tabbas wannan magana gaskiya ce, domin akwai wasu dattijai 'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ma na Arewa da shi gwamnan ya tura domin yunƙurinsa na shiga jam'iyyar. Sai dai bayan mun tattauna da shi, mun kuma zanta da mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, Malam Mustapha Jafaru Ƙaura, wanda ya bayyana cewa wannan surutu ne kawai ake yi na banza, domin babu ma wani laifi da jam'iyyar PDP ta yi ma wani laifi da jam'iyyar PDP ta yi ma gwamna Dauda Lawal, balantana har ya bata ya shiga wata jam'iyya daban. Asali ma tsoron gwamna Dauda Lawal ne da 'ya'yan jam'iyyar APC suke yi, ganin irin kayan da ya masu a shekarar da ta wuce, ko in ce a zaɓen da ya wuce, wanda shi ne ya sa har ma suke ta kame-kame domin ganin cewa sun raunana siyasarsa tare da yaɗa labaran ƙanzon kurege. Sai dai maganar canza jam'iyya babu maganarta, in ma akwai maganarta ai za a ji ne daga bakin jagororin jam'iyyar ko kuma jagororin gwamnatin jihar Zamfara, ba ga 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da suwa akan wannan al'amari.
Suna na Musa Mai Lafiya Ma'ada, mai magana da yawun jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso Yamma, wato Zonal Public Secretary Northwest for the All Progressive Congress.
Ma da gashi labari ya karaɗe kafafen sada zumunta akan yunƙurin da aka ce Gwamna Dauda Lawal na yi na shiga jam'iyyar ku ta APC. A matsayinka na mai magana da yawun jam'iyyar APC a wannan yanki, menene gaskiyar wannan zance?
Na'am. Abin da yake zo mana shine dama dai tun kafin yau akwai maganganu da mu muke da tabbaci, ba wai jita-jita ba, na shi gwamnan jihar Zamfara Dauda yana bin hanyoyi da zai ga cewa ya shigo jam'iyyar APC, duk da shi da mukarraban shi wasu lokutan sukan karyata, amma dai mu a jam'iyyace mun san yana yi. To ga halin yanzu abin da ya faru yau Juma'a shine yau Juma'a 16 ga watan 1 na shekara ta 2026, shine akwai wasu daga cikin dattawan ƙasa, akwai 'yan Zamfara waɗanda 'ya'yan jam'iyyar APC ne.
Akwai 'yan maƙotan jihohin Zamfara waɗanda suna cikin dattawan ƙasa da ake ganin su a matsayin manya a ƙasa, kuma musamman a jam'iyyar APC, waɗanda ya tura su su yi magana. Shine abin da bayanin da yake zo mana, ya tura su su yi magana kan neman buƙatar shi ta shi ma ya shigo. An ba su ansa, an ba su saƙo wanda za su mayar mishi. Na'am.
To wace ansa ce da wani saƙo an ka ba su?
Eh to ai kaga yanzu dai ni na faɗa maka ya turo, da ya turo na faɗa maka kuma cewa an saurare su, an ba su ansa. So ansar da aka ba su ita ce sai ka jira ka ga me zai yi da ansa, sai ba da jimawa ba abin zai bayyana, ko ya gamsu da ansa ko kuma ya zama shi jam'iyyar shi.
To ku ya ƙarfin maraba take gare ku na shigowa ta jam'iyyar APC?
Jam'iyya ce fa. Jam'iyya ce, ba abun nan ba ma'aikata ce ta gwamnati da ake ƙayyade adadin mutanen da suke iya samun aiki a ma'aikata ba. Jam'iyya koyaushe ƙofa ta buɗe take. Sai dai in baƙo zai zo, in ya shigo zai san cewa jam'iyyar duk da zai shiga tana da bamban da jam'iyyar da ya bari. Ko tun daga kundin tsarin mulkin jam'iyyu za ka ga cewa akwai inda suka yi musharaka, akwai inda suka sha bamban. Sannan musamman yanayi na iya ba da dama kuma a ba da wasu ƙa'idodi. Na'am.
Mi waɗanne irin bambance-bambance ne akwai ƙila tsakanin shiga APC da kuma shiga PDP, misali jam'iyyar da kuke hasashen zai bari?
Tsarin jam'iyya ne nake magana, kowace jam'iyya tana da nata tsari, tana da nata ƙa'idodi. Ai in ka duba kafin a yi wannan sabon gyaran kundin tsarin mulki da aka yi na jam'iyya, za ka ga cewa jam'iyyar PDP, AP, na'am, jam'iyyar APC ita kaɗai ce jam'iyya da ta ce gwamnoni su ne jagororin jam'iyya a jihohi. Wanda wannan sabon gyaran tsarin mulki, kundin tsarin mulki da aka yi ba da jimawa na kwana-kwanan nan ya canza wannan. Wannan shi ya kai ga a wani taron manema labarai shugaban jam'iyya na ƙasa Profesa Nentawe Yilwatda yake faɗa wa duniya cewa gwamnoni ba su da damar juya jam'iyya da suka ga sai sun haɗa kai da masu ruwa da tsaki a jihohinsu. Bai samu ƙwarin gwiwa haɗin wannan magana ba sai lokacin da ya tabbatar da cewa wannan sabon gyaran tsarin kundin tsarin mulki na jam'iyya na kwana-kwanan nan ya taka burki daga wancan dama da aka ba gwamnoni. To kaga tsare-tsaren su ne nake
Kenan zargin da ko in ce hasashen da ake yi cewa a duk gwamnan da ya baro jam'iyya ta ya dawo jam'iyyar APC shine mai wuƙa da nama 100% a wannan jam'iyyar, a kenan a APC abun an sauya shi.
Ba maganar zargi ba ce na farko, dama dai jam'iyyar APC ita kaɗai ce jam'iyya a Najeriya wadda ta sa wannan sharaɗi cikin sharuɗan cewa gwamna a jiha shine jagoran jam'iyya. Kuma lokacin da ta sa tana kahuwa ne a matsayin sabuwar jam'iyya, tana neman mulki ne lokacin da yake cikin kundin tsarin mulkinta. Yanzu kuma tana da mulki, sai ta ga gwamnoni suna amfani da ƙarfin ikon su na gwamnoni da kuma ƙarfin ikon su da jam'iyya ta ba su na cewa su ne jagororin jam'iyya, suna danne har ita kan har shugabancin jam'iyya a jihohi. Wannan ya ba da jam'iyya dama yanzu da aka zo aka yi maganar wannan sabon kundin tsarin mulki wanda dukkanin shi mun zagaya jihohi, ko kuma in ce mun zagaya shiya shiya, wato zone, mun yi abun da ake ce ma public hearing, mun yi saurare na Taron jin ra'ayin jama'a kuma na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta APC, wanda a wannan shiya tamu ta arewa maso yamma a Katsina aka yi wannan taron jin ra'ayin jama'a na shiya arewa maso yamma, kuma kamar an yi shi wata 2 da ya gabata.
ra'ayin jama'a.
To duk bayan an ƙare wannan, akwai abubuwa da aka yi kwaskwarima da garan bawul ga shi kundin tsarin mulkin na jam'iyya, wanda kuma sakamakon yin haka nan ya cire wannan damat da gwamnoni suke da ita, domin a ba 'yan a ba gwamnoni dama su yi mulki, a ba jam'iyya da 'yan siyasa da suke ruwa da tsaki a jam'iyya su ma dama su samu dama masu, maimakon dama duk ta haɗe cikin hannun gwamnoni.
Ba ka ganin cewa wannan kuma kamar a ƙila an daƙushe ƙila ƙarfin faɗa a ji na su gwamnoni ne na jam'iyyar?
Kamar yadda nake faɗi ina nanatawa, jam'iyyar APC ita kaɗai take da wannan sharaɗi. IPDP yake shi Daudan ga yanzu kamin in shigowar tashi ta yiwu ta yiwu. A PDP babu wannan damar. Ba ta taɓa zama dama ba ko sadda suna da mulki cewa gwamnoni su ne shugabannin jam'iyya, su ne jagororin jam'iyya a jiha, ba a taɓa cewa haka a PDP ba. A yanzu kuma da aka dawo da wannan, ai an saita al'amura ne. Lokaci sha'ani ne kamar kana neman aure ne. Abun nan ɗawaine da za ka yi ga macen da kake neman aure gidansu da ita kanta, ba za ka ci gaba da ita bayan ka kawo ta gidanka a matsayin mata, sai dai ka yi ɗawainiya da ita yanzu kuma na ɗan wuyin da Allah ya ɗora maka na zaman ta ƙarƙashinka, ba irin waccan da aka yi tana kana nema ba. To lokacin da wannan tsari ya cikin tsarin jam'iyyar APC, tsari ne lokacin tana ma da kwaɗai gwamnonin PDP su shigo, wanda yake a wannan lokacin an samu gwamna bakwai da suka bar taro, babban taro na jam'iyyar PDP, suka shigo jam'iyyar APC lokacin da ake haɗaka, wanda yake daga ciki kuma bakwan wani dalili ya sa biyu na Jigawa da na Niger suka janye, amma na Kano da na Sokoto da na Kwara da sauran ire-iren sunan su da suka zo sun zo kuma suka shiga APC lokacin ana ƙoƙarin haɗaka ta ma samu mulkin Najeriya. Shi yasa lokacin da ake zawarcin su aka faɗa masu wannan domin a samu goyon bayan su. Yau kuma jam'iyyar APC tana mulki kuma tana iyaka ƙoƙarin ta wurin ganin cewa ta daidaita al'amura a Najeriya. Don haka cikin daidaita al'amura har da daidaita kanta. Idan ta zauna ta ci gaba da duk damar da aga kowa ta haɗe ma mutum guda, ai kaga abun bai ba. Amma yanzu an ba kowa damar shi. Dama gwamnoni ai suna da ƙarfi, suna da damar su a jihohinsu, suna da damar su, suna da ƙarfin waɗa aji. To kuma yanzu ƙarfin da aga jam'iyya, ƙarfin da aga uwayen jam'iyya, kuma an shi an ba gwamnoni, kamar an danne su. Sun aminta su uwayen jam'iyya lokacin da ake nema. Yanzu kuma ana ganin ya kamata uwayen jam'iyya a ba su ƙarfin su, wanda shi zai sa a samu abun da ake ce ma balance. Shi zai sa gwamna ya tsaya ya yi ma jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya abun da ya kamata. Amma an ka ba ƙarfin duka gare su, ai za ka isko sai abun da sun ka ga dama.
Akwai zargin da ake yi musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun adawa suna zargin cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe biliyoyin naira da kuka alƙawarta ma dukkanin gwamnan da ya bar jam'iyya tai ya dawo PDP. Haka wai ko in ce ya dawo APC. Haka zalika sanatota akwai abin da kun ka ware naira biliyan 1 kamar yadda sun ka ayyana. Haka zalika su ma 'yan majalisar tarayya kowa za ku bashi naira miliyan 500 duk ya bar jam'iyyar shi da yake yi ya dawo jam'iyyar ku ta APC. Menene gaskiyar wannan magana?
Ko mai biredi, ai kana mu'amala da gwamna, ka ma taɓa yin mataimaki, babban mataimaki na musamman na wanda a gwamna, ka san wanda a gwamna, kana ganin kuɗi suna iya sa gwamna barin jam'iyya? Ai kuɗi ba su sa don balantana wasu gwamnonin ko da za su shigo jam'iyya ko ma da za su zama gwamnoni, ai da ma masu kuɗi ne. Yanzu irin shi Dauda, in ka diba abun da aka ce ya sa ga takardar nan ta hukumar code of conduct na abun da ya mallaka, ka san cewa kuɗi in har zai shiga jam'iyyar APC, kuɗi ba za su kawo shi jam'iyyar APC ba. Saboda in dai abun da aka ce ya rubuta ya zama gaskiya ne, to Zamfara ya hita kuɗi. To balantana wannan kuɗi da ake magana, ai magana ce irin ta teburin mai shayi. Wani ne da bai san wa gwamna ba yake hangen gwamna daga nesa yake shirya irin wannan magana. Amma kowa a kusa da gwamna ya san mi a gwamna, ya taɓa yin ya taɓa zama makusancin gwamna, ya san cewa wannan labari labari ne. Musamman da na ce kai ka taɓa yin babban mataimaki na musamman ga gwamna, ka san cewa a gwamnati da gwamna mulki kawai suke buƙata, ba magana kuɗi ba ce, don kuɗi akwai su.
Kuma akwai zargin da ake muku cewa kuna amfani da hukumar nan mai hana cin hanci da cike da dukiyar ƙasa, wato EFCC, a inda kuke jawo 'ya'yan jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar ku tare da gallaza ma waɗanda ba su bi ku ba.
Da farko dai shi magana amfani da hukuma, shi ɗan Najeriya ya riga ya saba da zaran hukuma ta damƙe shi to sai ya samu abin da ya koka da shi. To amma Abu na farko da ya kamata mu diba ga wannan magana shine su gwamnonin da suke komawa suna ma da kariya da kundin tsarin mulki ya ba su, wato immunity, wanda yake hukumar ma ba ta da ƙarshen da za ta iya tuhuma su ko ta bincike su, ba ta da wannan ikon. Don haka kaga wannan ai labari ne a ce an yi amfani da hukumar EFCC ko ICPC an sa gwamna ya koma jam'iyya wanda yake yana da kariya. Ba shi ba wai ita hukuma ba da ƙarhinta yake takaici, kotu ma ba ka iya kai shi a matsayin shi na gwamna, ba ka iya kai shi kotu. Kana da iya kai gwamnatin shi kotu, amma shi a matsayin shi na gwamna ba ka iya kai shi kotu. To kotu kuma ta ƙarhin kotu sai Allah, sanin ƙarhin ko kuma bayanin ƙarhin kotu a taƙaice sai Allah, ba ta da bango, ba ta da katanga. Don haka in har ba za ka wanda ba za ka iya kaiwa kotu ba, ai ya yi ƙarhin a yi mashi barazana da wata hukuma da ko ta yi binciken kotu za ta.
Akwai wani abu da ƙila jam'iyyar APC ta ma 'yan Najeriya ko kuma ƙila take yi ma gwamnoni wanda ke jawo hankalinsu suna barin jam'iyyoyinsu da sauran masu riƙe da madafun iko suna zuwa jam'iyyar?
Na'am, wannan magana ai ga hili take. Ka san wani lokaci Bahaushe yana cewa ciwo shi ka shiga guda, amma lahiya a hankali take shiga. Wanda duk ya san menene a alƙalumman tattalin arziki na duniya ya san APC ta saita Najeriya ga koma ma bagirenta na tattalin arziki mai tsari mai nagarta. Kuma ko ba a ji shi gaba ɗaya ba, a hankali wannan ya fara shiga. Amma su masu mulki ai sun san mi aka yi, mi adda tasiri, mi adda rauni. Don haka tasirin alƙiblar da ita jam'iyyar APC ta ɗoka na ƙara saita Najeriya shi yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake janyo su. Sannan gwamnonin nan da kake magana su suka fi kowa samun romon dimokuraɗiyya ƙarƙashin kulawar wannan gwamnati ta jam'iyyar APC. Don ko magana subsidy da ake magana an yi an cire, da aka cire subsidy, babu wanda ya san amfanin cire subsidy sama da gwamna, saboda duk gwamnan da ake ba kuɗi daga asusun gwamnatin tarayya an nunka mashi abin da ake bashi aƙalla so uku ko fiye da haka nan, domin ya samu damar yi gudanar da abubuwan ayyukan da yake yi ma al'umma shi in mai aikin ne. Don haka kaga shi su gwamnoni sun san cewa da ba a yi masu wannan gatan ba, ayyukan da za su iya nunawa su ce sun yi ayyuka a matsayin nagartarsu, to da ba su ma da kuɗin da za su yi ayyukan balle a ga nagartar tasu.
Sunana Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal akan kafafen yada labarai, 'yan jaridu da al'amuran yau da kullum.
Gashi labarai sun cika kafafen sada zumunta akan jita-jitar da ake yi cewa Gwamnan Dauda Lawal ya miƙa saƙo ko in ce ko neman komawa jam'iyyar APC. A matsayinka na mai magana da yawunsa, menene gaskiyar wannan jita-jitar da ake yaɗawa?
Tsabaragen ƙarya, ƙiran ƙarya, yarfen siyasa, desperation na ɗiyan ɗamrarra da nuna ba su yarda da Allah ba, ba su iya cin zaɓe, sun tsorata da gwamna Dr. Dauda Lawal, su tsawon karan kansu babu mai iya cin zaɓe in bai jingina da gwamna Dr. Dauda Lawal ba. Wannan ne ya sa ake ta wannan irin kyaɗuwa, ana ɗauko abubuwa waɗanda ba su da asasi na gaskiya, babu inda tushe na gaskiya ko ruhi na wani abu na gaskiya al'amari ta da gwamna Dauda Lawal. Gwamna Dr. Dauda Lawal repeatedly na sha faɗa, ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma ya takara a ƙarshen jam'iyyar PDP shekara ta 2023, kuma duk wanda yake kallon ilahu a cikin jam'iyyar ɗiyan ɗamrarren jihar Zamfara ya taru wuri guda, Allah ya gwada masa shi aka haru ya tabbatar da gwamna Dr. Dauda Lawal cikin jam'iyyar PDP, kuma babu inda jam'iyyar PDP ta yi ma gwamna Dr. Dauda Lawal laifi, kuma bai ga beken jam'iyyar PDP ba, ballantana ya ce ya batta, kuma ƙudurura da manufofin jam'iyyar PDP yake aiwatarwa a jihar Zamfara, kuma babu wata rana bare wata wanda gwamna Dr. Dauda Lawal ya taɓa tunani ko niyyar cewa zai bar jam'iyyar PDP ya zuwa wata jam'iyya, tun ma wata waina ba ta wake ba.
Irin ma koma wata jam'iyya, ballantana gurɓatacciya jam'iyya marar madogara wadda ƙuduri nata bai wuce jefa 'yan ƙasa cikin akuba da talauci da yunwa da hana su noma da karyar da abinci da decamping da cire tallafi da ƙaƙaba mu talakawa haraji ba. Wannan gwamna da Dauda Lawal baya cikin wannan tsari, baya so kuma bai ciki, kuma kowa ya wannan yarfin siyasa ne, ƙarya ce. Kuma za mu bi diddigin wannan al'amari duk inda yake, kuma wanda ma ke ƙoƙarin yin wannan abu za mu ƙoƙarin ɗaukar mataki domin mu gurfanar da shi a kotu.
Honorable, baka ganin wannan sha'ani ne naku na 'yan siyasa a wanda zaka ga musamman ko gwamnan jihar Plateau sai da je taron koyar dawo a matsayin ma jagoran wani kwamiti, amma sai yana wayewa ya canza jam'iyya kuma jam'iyyar APC? Ba ka ganin cewa kamar a irin wannan ne ke faruwa da ku kuma?
Shin wai in ana ga abu, gwamnan Plateau da ya yi wannan katobara ko can da shi da masu magana da yawun baki ne, ba su sun ka faɗi cewa za su koma ba? Ba a bari mu in magana ce a ta daga gare mu. An ce wai an tura waɗansu wai dattijai. To su wane ne? Na ƙalubalanci a faɗa min dattijan daga ina sun ka fito, ko faceless dattijai ne a jihar Zamfara, ba ainihin su da suna, babu wani abu wanda aka iya dangantawa da su. Ni yanzu sunana Mustapha Jafaru Kaura, ga ina magana da kai yanzu. To a faɗa min mutum guda cikin waɗanda aka magana cewa wai dattijai ne gwamna da ta Dauda Lawal ya tura, su ne? Na ƙalubalanci dattijai na muna kansu. Ko babu social media ko conventional media ko wani abu wanda za a iya ɗauko su ne, kuma wace rana ce, su wane ne su nan dattijan, kuma wa ya tura su, kuma me a sunan su, kuma ina sun ka tahi, da miyan bakin wa, kuma wani ofis na ɗiyan ɗamrara nan ne na zonal office ɗinsu da aka nuna ko ƙasa? Don haka malam, wannan magana ƙarya ce, shirme ne. Gwamna Dr. Dauda Lawal PhD gare shi on political science, ba bisa jahilci shi ka sahiyar siyasa ba, sai da ya karanci ilimin kimiyyar siyasa ta Najeriya sannan ya shige ta. Ba kiɗin girbi na ba irin wannan abu da aka ce kiɗin kanijiyo na waɗansu waɗanda ka kallon siyasa on the different perspective. Gwamna Dr. Dauda Lawal development politics yake yi, kuma a ta overheated politics ɗin jihar akan mi. In lokaci ya yi na a ce za a yi wani abu, ba a bari sai ya yi. Yaya za a dinga wannan desperation? Ina faɗa maka Abdulmalik, ba komi ba ne, duk ɗan jam'iyyar ɗiyan ɗamrarren jihar Zamfara ya tsorata tun daga saman su har ƙasan su, tun daga wanda ka cewa jagororin guda biyu, da jagoran a shiga zaɓe a faɗi na jihar Zamfara, ɗan sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, da ɗan ƙaramin ministan tsaro wanda mun ka wance kala a shekarar 2023, mai murhun gawa Bello Matawalle Maradun, da duk wani ɗan kaji kiɗi da wani kiɗin ka jiyo na cikin jam'iyyar ɗiyan ɗamrara, kowane ne ya tsorata da gwamna da ta Dauda Lawal bai iya cin zaɓe. Wallahi yana kallon in bai shigo cikin su ba. Don haka gwamna da ta Dauda Lawal su yi zaman su can, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Babu radda za a yin wannan tsallen bakaɗe a faɗa cikin wanga irin ruɗu na waga ɗiyan ɗaurara, kuma su bari in mun shigo ko muna da niyyar shigowa sannan su yi wata magana. Amma wani bai isa ya ce a raba bakin mu ya ci mana albasa ba, ƙarya shi kai.
Wasu na ganin cewa jam'iyyar nan taku ta PDP tana cikin matsala domin
To ina ruwansu? So ban mu da cikin matsalar mu mana, ina ruwansu su a ciki? So ban mu cikin matsalar ta yakon zumin din mu mana.
Me yasa kake ganin suke ta'allaka a shi Gwamna Dauda da koma jam'iyyar APC fiye da sauran jam'iyyu? Ko akwai wani yunƙuri da kun ka taɓa yi ko wani abu wanda ya nuna cewa
To ka tambaye su ka tambaye su su da kawan nan. To ka tambaye su su da kawan nan zakwaɗin, ba ni da kawai ga tambaya ba. Su da sun ka ce an yi, wanda ya ce gulbi ya kawo shi zai ce maka ya zube. Ka koma ka tambaye su.
To da ƙarshe menene menene saƙonka ga talakawan jihar Zamfara, musamman waɗanda na zaɓe shi a jam'iyyar PDP, kuma yanzu raɗe-raɗi sun kai yawa a gari cewa zai bar jam'iyyar?
Me yasa suke nan damuwar? To ku sa ran su inuwa. Su sa ran su inuwa, babu inda gwamna da Dauda Lawal zashi, yana nan cikin jam'iyyar ta PDP, bai da niyyar hita ba rana bare wata. Don haka duk wani wanda ka faɗa ma wata magana akan wannan magana banza ce yake haɗa maka, matsoraci ne, coward ne, ka gane ko, political prostitute ne, bai san abin da daidai ba. Gwamna ta Dauda Lawal ba political prostitute ba ne, ya san ideology na siyasa kuma yana da ita ga kai ne, kuma ma'ilmancin siyasa ne, domin digirin da girgir gare shi akan wannan ɓangare, ba wai irin kira faɗa ba ne kawai ya yi irin yadda waɗansu suka shirme a cikin jam'iyyar siyasar Najeriya.